Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Talata, 14 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 10 ga watan Yuni shekara ta 2025 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya, da yadda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali cikin ƙasar mu ta Nijar. Sakamakon kalar da komi da sojoji 16 angulu da kan shamuwa tare da haɗin kan wasu mayagurbin 'yan siyasa suka yi, dalilin su kenan na ci gaba da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi, da Musa Tchangari, da minista Hamma Adamu Sule, da kuma sauran 'yan gwagwarmaya nan da can a sassa daban-daban na ƙasar mu. Shirin namu na yau waiwaye adon tahiya ne akan cewa waɗanga sojoji angulu da kan shamuwa ba abin da ya kawo su sai neman biyan bukatan kansu. Suna kawo ma mutane nesa kusa ta hanyar nuna halaye irin na 'yan asoki kuludu. Da safe za su yi magana, kakin da marece sun walwale ta. Ku biyo mu sannu a hankali don ku ankare, ku lura, ku gane. Akan maganar makamashin wutar lantarki, ranar 28 ga watan Mayun da ya gabata, Muhammadu Laminu Baban Yara, sakamakon zuwan da yi ƙasar Afirkas, ya hito ya kuɗi da babban murya cewa:
Vous savez, avant le changement de régime en 2023, nous importions plus de 70% de notre consommation énergétique.
Kakin kwaruwar al'amarin 26 ga watan Yuli, kashi 70 cikin 100 na makamashin wutar lantarki na zo mana ne daga makwabciya tarayyar Najeriya. Yanzu bai wuce kashi 30 cikin 100 na makamashin wutar lantarki.
Il y a moins de 30% que nous importons.
Sati guda da kwaɗin wannan magana, ranar 6 ga watan Yunin nan da muke ciki, a birnin Lome, ya Abubakar Sangare ya hito yana faɗi yana ƙarawa cewa:
Quand il y a eu le 26 juillet chez nous, 70% de l'électricité nous venait du Nigeria. Aujourd'hui, on est à 100% autonome.
Kashi 100 cikin 100 na makamashin wutar lantarki ne muke amfani da shi cikin ƙasar mu ta Nijar.
Niamey, il n'y a pratiquement pas de coupure. Quand j'ai quitté Niamey avant-hier, on était à 97.
On ne va pas dire totalement ça, monsieur le ministre. Il y a quand même pas mal de coupures encore à Niamey.
Non, ça veut dire que quand ça a commencé, c'était des pylônes.
Yanzu kun sha dai sai da ɗan jarida ya dakatar da shi, ya ce: "A'a, monsieur le ministre, gakka mance cewa ana yin coupure cikin babban birnin Yamai." Daga baya sai ya komo ya walwale magana shi, ya ce: "A'a, ai 'yan coupure kin da ake samu sakamakon kwaduwar wasu gimshikai guda uku ne wajejen birnin Kebbi." Shi ma abin da ya kira sabotage, wai da gangan aka yi. Kuma daga baya bayan an gyara, sai wasu uku suka ƙara lalacewa.
Trois autres ont cédé.
Ah, c'est du sabotage alors.
Voilà.
To wacce za a ɗauka cikin maganganun shi, da Muhammadu Laminu Baban Yara da ya Abubakar Sangare, waye wani shahara wajen iya yin kablasan da wasali sama? Ya Abubakar Sangare bai tsaya daga nan ba akan sha'anin samar da tsaro da kwanciyar hankali cikin ƙasar mu ta Nijar.
Aujourd'hui, les forces se sont adaptées. Avant, il y avait les attaques parce que nos forces étaient stationnées sous forme de détachement. Aujourd'hui, elles sont mobiles.
Cewa yayi wai kakin ranar 26 ga watan Yuli, cibiyoyin jami'an tsaro FDS sai suke wuri guda cik, abinda bai ba su damar su aiwatar da tsaron iyakoki daban-daban na ƙasarmu. Alhali ba haka maganar take ba sam sam sam. A zantuni a bar mancewa.
L'insécurité, je vais en parler. Le pays à lambeaux, ce n'est pas vrai. Ce n'est pas vrai, c'est faux.
Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, nan yana magana ne a matsayin shi na ɗan takara a gaban dubayen ɗalibai a jami'ar Abdu Mummuni Dioffo ta babban birnin Yamai, akan maganar ƙoƙarin da zai iya kawowa wajen inganta tsaro cikin ƙasar mu ta Nijar, ganin cewa an yi wani abin da sai Allah ya naɗe ƙasa tai 'yan Nijar suna cike da baƙin cikin shi, shine al'amuran da suka faru Natas da Shinnaboda. Nan wurin ɗan takara Muhammad Bazoum ya ɗauki alkawari gaban ɗaliban jami'ar Abdu Mummuni Dioffo, yana cewa in har aka zaɓe shi, insha Allahu Al'amari makamancin na Inates da Chinagodrar ba za ya sake faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar, saboda shi za ya ɗauki mataki ta hanyar wadata jami'an tsaro FDS da kayayyakin aiki ingantacci na ƙwarai gangariya, sannan kuma a sake musu sabon salo domin su ji daɗin tsare iyakoki daban-daban da ke da kwai cikin ƙasar mu ta Nijar.
Inates, ça ne se reproduira pas.
Masu iya magana suka ce, kyawun alkawari cikawa. Bayan an zaɓe shi, ya cika alkawari. Ku saurara abin da yake kwaɗi da babban murya.
Nous avons démantelé ce que nous appelions les postes militaires de reconnaissance pour ne plus leur permettre de commettre les dégâts qu'ils avaient commis à Chinégodar, à Inates par le passé. Ça, c'est déjà réalisé. Avec des unités plus mobiles, on a un meilleur contrôle de la frontière, mais moins de vulnérabilité.
Nan Bazoum yana bugun gaba, yana alfaharin cewa alhamdulillahi an cika alkawari, saboda an wadata jami'an tsaro FDS kinmu da kayan aiki ingantacci na ƙwarai gangariya, kuma an sake musu sabon tsaro a ran iyaka, a ba su damar yadda za su zan kaiwa gwabro su kai mari domin su samu damar gano menene yake shiga, menene yake fita cikin ƙasar mu ta Nijar. Kowa ya gani tsawon shekaru 2 da watanni kwalliya ta biya kuɗin sabulu a kan sha'anin tsaro ƙarƙashin jagorancin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Yanzu sai mu gangaro wajen ɗan mazassa kwarbe, General Muhammad Tumba. Bari mu yi ɗan ƙoƙari mu saurare shi.
Vous avez les escadrons polyvalents de la garde nationale, ceux qui sont déjà construits, toujours sur fonds propres du Niger, ça il faut le dire, à Dogonkiria, à Bonkoukou, ça a commencé, voilà, à Kokorou, dans la région de Téra, à Yelou et à Torodi.
A nan wurin General Muhammad Tumba na bugun gaba yana tunƙahon cewa ai cikin namijin ƙoƙarin da suka yi shine wadata jami'an tsaro FDS kinmu da cibiyoyin tsaro da ake kira da suna escadron cikin garuruwan Torodi, Kokoro, Dogon Kirya, Yalu da kuma Bankuku. Bayan Tumba ya faɗi wannan magana, sai muka yi binciken kwakwaf da ya ba mu damar ganowar cewa wurare da yawa ko ɗan birgi ba a aza ba, ballantana a gina cibiyoyin tsaron. Ɗan abin da aka yi Yalu shine amfani da gidan marigayin tsohon shugaba na mulkin soji, Kumandan Dauda Malam Wanke. Abin da ke tabbatar da cewa shi ma Tumba ya yi kablasan da wasali sama. Cibiyar tsaro ta Garde Nationale da ke da kwai a Hamdallahi, kowa ya gani lokacin da ministan cikin gida Hamma Sule ya je ya karɓi wannan cibiya, aka kaddamar da ita, ta soma aiki gadan-gadan a wannan yanki. Yanzu bari mu gangaro wajen babban su. Yana bugun gaba yana tunkafan cewa ai binciken kwakwaf da ya aiwatar ba shi damar gano irin yadda cibiyar nan ta samar da bayanan sirri da ake kira da DGDSA ta ƙasar Faransa.
Mais qu'ils sachent le déménagement qu'ils sont en train de préparer. D'ailleurs, ils ont accéléré.
Cani a nan wurin wai yana takama cewa kutsen da ya yi cikin wannan cibiya ta leƙen asiri ta ƙasar Faransa shine ya cilasta musu su sake wuri, saboda Cani ya riga ya gano su. Alhali a nan wurin ma magana ba haka take ba. Bala Araba ne ke yawo da hankalin shi Cani, saboda ya lura Cani kwance ke cikin ɗaki, bai san miyar da ake sha ba. Wannan al'amari ya faru tun wajejen shekara ta 2021. Ƙasar Faransa ita da kanta ta wallafa dukkan abubuwan da ke faruwa a game da wannan cibiya ta leƙen asiri. Hasali ma jaridu daban-daban sun yi wannan zance. Karewa da karo, ministan harkokin wajen ƙasarsu da kan shi ne ya je ya ziyarci wannan aiki. To sai mu gangaro wajen Salifou Mody, wanda ya yi amai ya lashe.
Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées.
A ƙarƙashin jagorancin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, lokacin da yake kwaɗi da babban murya, Bazoum ya biya su baya da bashi, ya musu duk abin da ya kamata daga su har iyalansu. To abin da ke gaban mamaki, bayan yabon da Salifou Mody ya yi, duniya tana kallon shi, Ya ce alhamdulillahi, Bazoum ya wadatar da su da kayan aiki ingantacci na ƙwarai gangariya irin na zamani, kuma ya yi shaida cewa tabbas suna zamnawa a tattamna game da abin da ya shafi tsaro da ake kira da suna Conseil de sécurité.
De vos hautes instructions pour la sécurité et la défense de notre pays.
To kuma yanzu ku saurari wata magana.
Mais le système était tel que ces forces ne pouvaient pas travailler en synergie.
Nan wurin wai yana kwatanta cewa komi ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar akan sha'anin tsaro kakin faruwar al'amarin 26 ga watan Yuli, ba su san inda za su dakwawa ba, komi babu shi cikin hannunsu. Amma yanzu a cewar shi alhamdulillahi, a daidai lokacin da al'amura ke ci gaba da taɓarɓarewa ta kowane ɓangare, ta kowane fanni cikin ƙasar mu ta Nijar. Tattalin arzikin ƙasar mu ya ruguje, hayaniya ta yi yawa, jami'an tsaro FDS sai gunguni suke ta yi suna ƙarawa, suna ga kukan yunwa, suna baƙin cikin rashin samun wadatacci ingantaccen kayan aiki na ƙwarai gangariya. Cani ya kwashe komi, yau ya kori waɗanga jefe, gobe ya kori waɗanga, ya sake dispositif. Cani, ka tausaya ma kanka da kanka, ka diba yadda kwana ke cike da idanunka, ba ka da kwanci hankali ko musƙala zara. Ƙasa tana rugujewa, gaskiya na ci gaba da hitowa ga hili, mutane sun gane cewa abin nan ya hi ƙarhin ka fasam. Cani, rufa ma kanka asiri, ka hito ka ce ma 'yan ƙasa ka tuba, domin ƙarya ba ta sa amarya lalle. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.